Jam'iyyar PDP da shugabanninta suna nan sun yi wani tugu-tugu, sun hito da wasu fayafayai da suka shirya akan naɗa domin a kau da hankalin jama'a ga ayyukan alheri da gwamnati mai ci yanzu ta Ahmad Aliyu Sakkwato PhD ACIT FCNA take yi. Sanin kowa ne, gwamna Ahmad Aliyu Sakkwato ya gadi baban shi da yake kuma samun jagoranci na shawarwari, wato Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda shi haddasa da yanzu shekaru 2 na wannan gwamnati jama'a jihar Sokoto sun ga sauyi mai ma'ana da inganci saɓanin abin da suka gani shekaru 8 da suka gabata na kahin shigowar wannan gwamnati tamu mai albarka. To, maimakon su ce su alasan barka, su 'yan jam'iyyar PDP sai suka hito da wani shiri na ganin cewa sun kawo rubushi da shugabancin APC da kuma ɗauke hankalin al'ummar jihar Sokoto ga cewa waɗansu ayyuka fa su suka yi su, ba mu muka yi su ba. Wannan ayyukan sun haɗa da samar da ruwa a garin Asari na ƙaramar hukumar mulkin Wamakko, da ayyukan samar da ruwa a Runjin Sambo kan hanyar shiga jami'a, da ayyukan samar da ruwa a Tamaji da tsohon hilin jirgi da Ruggar Liman da kuma a Mana. To, sanin kowa ne an cimma kashi 70% na kammala waɗannan ayyukan. Kai hasali ma gidan ruwan Runjin Sambo, da girma gwamna wancan lokaci Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko a hali yanzu shi ne ya kammalar da wannan aikin kuma ya buɗa shi da ƙashin hannun shi gabanin shi kwana da kujerar gwamna. Kuma waɗancan gidan ruwa na Asare an yi su ne domin su samar da ruwa a gidan Sanda, bakin Kusu, gidan Dare, Rugawaru, Farfaru, Gwiwa, Bado da kuma Arkella. To, haka kuma abin ban takaici, maimakon ita gwamnatin da ta gaje mu ta Aminu Waziri Tambuwal da ta zo ta da aikin kashi 30% da suka rage domin a baiwa al'umma jihar Sokoto ruwa ga waɗancan ƙauyukan da muka ambata, sai kuma abin ya gagari kundila, suka kasa taɓuka komi, amma suna cewa sun kammala guda biyu na Runjin Sambo da na Gagi. Kuma wannan bidiyon da suka saki aka fara gutsurawa yana ɗauke da waɗannan labarun na soki burutsu da ba na gaskiya ba, wai don musu ga cewa su suka kammala, su suka buɗa. To dai ba aljannu ake mulki ba, ko ba aljannu ke mulki ba. Ya kamata lokacin da aka kammala waɗannan ayyukan a kira al'umma a buɗa musu su, a ga cewa lallai ga aikin ku an kammala, an buɗa. To ko me ya taro da ƙura cewa a yi ƙaƙale ƙaƙale a bayyana cewa an kammala waɗannan ayyukan? Wannan labarin na ƙazon kurigi ne. Ma'aikatar gona ta Wurno, makarantar koyon aikin gona ta Wurno da ta jinya ungozoma ta Tambuwal, da ma'aikatar koyon aikin shari'a, da cewa PDP wai sun kammala waɗannan ayyukan, to ba gaskiya ba ne. Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko shi ya kammala kwalejin koyon aikin gona da kuma ta koyon aikin shari'a da ke ƙaramar hukumar mulkin Wamakko. Saboda haka mu dai ba mu sanar da suka yi ba, kuma wannan kwaikwayon bidiyon mun yi haka ne domin mu tare shi, mu ɗama al'umma cewa su dai sha kallo, amma ba gaskiya ba. Wani abu da PDP ta ce ta kammala shine makarantar kwana ta Illela da Maruɗa da ke yankin mulkin Kwari da Shagari. To, mu dai namu sani gwamnati Aliyu Magatakarda Wamakko ita ce ta yi su kuma ta kammala su. Ba wani ko bungu da gwamnatin PDP ta Aminu Waziri Tambuwal da ta gaji gwamnatin Aliyu Magatakarda Wamakko ta yi a wannan wurin.